Yawwa, akwai wani sabon update a WhatsApp, bari mu nuna muku shi. Update ɗin zai baka dama, musamman waɗanda suke ɗora hotuna da yawa a status ɗinsu. To wani update ɗin zai baka dama ka yi amfani da wannan hanyar ka ɗora bidiyo, ko mu ce ka ɗora hotuna ko bidiyoyi masu yawa a lokaci guda. Wato a cikin status ɗaya za ka ɗora hotuna ko bidiyo masu yawa a lokaci guda. Kamar da irin masu sayar da kayayyaki a online ko a WhatsApp status, kamar irin masu sayar da su huluna ko shaddodi da sauransu haka, za ga sun cika status da hotunan su ɗora kamar guda sama da 10 ko sama da haka, kuma kowanne sai one by one za su ɗora shi. To a wannan update ɗin zan mu nuna muku yanda za ku ɗora shi a lokaci ɗaya. Bari dai ku ga. Da farko ku shiga Play Store, ku yi updating na WhatsApp ɗin nan, ku tabbatar kun yi updating nasa kamar yadda kuke gani. To bayan kun yi updating, kai tsaye sai ku zo ku shige shi cikin WhatsApp ɗin naku. Daga nan idan ya buɗe, kawai sai ku shiga ɓangaren update, wato ɓangaren status kenan. Sai ku shigo wajen ɗora status na hoto ko na bidiyo. To daga nan hotunan cikin wayar ku za su buɗe. Za mu yi misali da kowane hoto ne ma. So abin da nake nufi shine, a da idan za ka ɗora hotuna, za ka ɗora one by one ne. Misali yanzu kamar ina son ɗora wannan hoton, to idan na ɗora shi sai in dawo in ɗora wannan, sai in ɗora wannan misali, ko kuma in zaɓe sai in ɗora su, amma idan suka tashi fitowa za su jeru ne sai su fito. To yanda abin yake shine, bari ku ga. Yanzu misali na zaɓi wannan hoton, okay sorry. Da farko idan na shigo nan ɗin sai na fara danna wannan wurin da aka rubuta layout, gashi nan, sai mu danna kansa. Zai kawo mu wajen da za mu zaɓi hotuna. So sai mu zaɓa misali 1, 3, 4, 5, 6, guda shida kaɗai ake ba da dama a zaɓa, gashi nan za ka zaɓa. Bayan ka zaɓa sai ka danna wannan abun. To da zarar ka zaɓa, to hotunan za su fito a haka. Kun ga kenan masu amfani da WhatsApp status wajen tallata kayayyakin su ba sa buƙatar sai sun jera su status yayi yawa. Wani idan ya ga status ɗinka yana da yawa baya ma buƙatar ya buɗe, kawai in ya ga na farko kawai sai ya rabu da shi. To amma idan muka yi amfani da wannan hanyar, yanzu nan kun ga mun ɗora guda shida, ga nan 1, 2, 3 har ne zuwa 6, kuma status ɗaya. To sannan idan muna so za mu yi amfani da wannan hanyar wajen gyara hotunan. Misali yanzu nan sun fito a wannan biyu ɗin, to idan muka yi amfani da wannan za su fito a haka ne gashi nan. So kuma za mu iya matsar da su. Yanzu misali kamar wannan za mu iya, sorry, za mu iya matsar da shi shi ma. Idan kuma guda uku muke so ko biyu, za su fito a wannan. Idan guda uku ne shi ma, idan guda huɗu ne haka, idan guda wasu huɗun ne haka. To ga su nan dai. Sannan idan hoton bai fito, in ka sa hannunka ka ɗan gyara haka ko kai zooming ɗinsa, ko inda bai fito ba kake so ka yi, to zai fito. To daga nan kawai misali za mu yadda shi mai guda shidan nan haka. To daga nan kawai yanzu sai mu danna done. Bacin mu danna done, zai kawo mana mai status. Sai mu danna wannan status ɗin, shikenan za mu jira status ɗin ya hau. To yanzu da zarar mun buɗe, kun ga wannan na farko ne da muka yi da shi, gashi nan shi ma idan muka danna kansa, kun ga a status ɗaya ne amma gashi guda huɗu. Yanzu misali wannan mai sayar da shaddodi ne ko duka ko wani abubuwan. Kun ga status ɗaya ne kuma ya ɗora wannan. In mutum ya tashi gani yana buɗe shi, to zai ga abubuwa kusan kala guda huɗu. Kaga idan ka tashi sai ka sake yin wani shi ma dai sai ka yi. To haka yake. Baya buƙatar sai ka jera status da yawa. Da wannan hanyar kaɗai za ka iya wato ɗora status kamar yadda kuka ga na yi. To da fatan an ji daɗin wannan bidiyo, kada a manta a yi sharing, a yi subscribing, a yi liking. Mun gode.